Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Har zuwa wani dogon lokaci mai tsawo da Hamza ya gaji da gasa min maganganun da suka daɗe suna nuna a bakinsa, bai taɓa samun damar amayar da su ba sai a yau da ya samu damar da ta dace da shi. Da ya gama ya tashi a daddafe ya shige ɗakinsa ya bankaɗo ƙofa. Ban farka daga mafarkin nawa mai kama da ido biyu ba. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ajirni fi musibati. Abin da nake iya ambatowa kenan. Wasu hawaye masu zafi da ɗumi suna shimfiɗo min suna sauka akan ƙirjina, irin waɗanda zafin su daga zuciya yake fitowa. Ƙarfe 3 na dare agogon Washington na kira Anti Nusra a waya. Tana ɗauka na ji dukkan kukan duniya ya ƙwace min. Kukan da ko sautinsa na musamman ne wanda tun bayan awanni 2 da suka wuce nake so in yi shi amma na kasa. Sai ajiyar zuciya da nake ta faman yi. Kewar gidanmu da al'ummar cikinsa ta dawo min sabuwa. Kewar abbana Mamman Gyambo da tsayin lokacin da na ɗauka ba tare da shi ba da nadamar abin da na yi masa su ne suka saka ni wa Anti Nusra wani irin kuka da kururuwa mai tsarga ƙwaƙwalwa da firgitarwa. Ni na tabbatar alhakin abbana ne da rashin albarkarsa a cikin aurena su ne suka sa Hamza yau ya yi min abin da ban taɓa zato ba. Ni na tabbatar alhakin abbana ne da rashin albarkarsa a cikin aurena kaɗai su suka sa Hamza ya yi min irin wannan abin da ban taɓa zato ba. An ce idan aka yi depriving men from sexual life suna aikata komai cikin ɓacin rai, amma ban zaci ko kusa Hamza ko me zan yi masa zai taɓa iya yi min gorin nan ba. Anti Nusra da na katsewa barci cikin tashin hankali ta ce, "Siyaman VOA, ya aka yi?" Na ɗauki lokaci ban amsa ba, sai kukan nadama da kaico. Cikin wannan halin na ce da anti, "Tabbas anti kin yi gaskiya, abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Hamza ba zai taɓa musulunta saboda ni ba, sai dan ya samu mallakar aurena da amincewa ta ga ƙaddarar aurensa. Daga nan kuma ya ci gaba da kafircinsa, tunda dukkan abin da yake so a Siyama ya gama samunsa." Na dakata na ja numfashina da ke sarƙewa kamar mai ciwon asma, na fyace hanci na sosai sannan na ci gaba da cewa, "A wancan lokacin ban saurare ki ba. Ƙarewa ma na ji ki ne kawai a matsayin mai son hana ruwa gudu saboda so da son zuciya sun rufe min idanu. Amma haƙiƙa zan dawo gaban iyayena a safiyar gobe, ba zan zauna da shi a haka ba. Zan je kuma in fidda cikinsa tun ban haife shi ya tambayin dalilin ƙin zaɓa masa uba na gari ba, sai tubabbe mai shan giya. Na gode wa Allah da ban bari ya kai kansa ga abbana ba, balle na ƙara wa kaina baƙin fenti a wurinsa in ya ji tun asalin wane ne Hamza. Anti, na daɗe ban gaya miki ba, Hamza bai bar giya ba, don kullum tunanina shine a hankali kuma immediately bayan auren mu zai bari, kamar yadda ya muku alƙawari. Tun yana zuwa ba ya shawo a can a ɓoye ya dawo ya ɓuya a ɗakinsa har sai ta sake shi. Har ya zo ya daina kunyar idanuna ya fara zuwa gida da abarsa. Ko jiya na ga kwalaben giya a ƙarƙashin kujerar motarsa, wasu an sha wasu ba a buɗe ba. Sai yanzu ne na fahimci nauyin barcinsa na lokaci-lokaci mai hana shi yin sallar asubahi da sauran sallolin farilla. Ashe ba komai ba ne saɓon Allah yake aikatawa. Ta kai ta kawo yau Hamza ya sha da yawa ta yi masa karo irin yadda ya kamata. Ya yi min gori anti, gori irin wanda ban taɓa zato ba. Ya faɗi dukkan abin da ke zuciyarsa a kaina wanda ban taɓa sanin yana kallo na da su ba. Don haka ki zo yanzu ki ɗauke ni ba sai gari ya waye ba. In ba haka ba na rantse da girman Allah a daren nan zan kama hanyar Mambila ko akan iska ne zan yi fiffike in koma gaban abbana. Na haƙura da auren, na haƙura da soyayyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti ta faɗa damuwa da tashin hankali ƙarara a cikin muryarta ta ce, "Siyama, kada ki yi saurin yanke hukunci akan zargi dan kin ga kwalaben giya a motarsa baya nufin sha yake yi. Dan ya fita ya dawo ya yi barci ba yana nufin ba ya je ya sha giya ba. Za ta iya yiwuwa wani nasa ne ya ajiye kwalaben a motarsa ɗin. Sannan ke ma ki dinga bashi haƙƙinsa na aure. Dan ya ɗebe kunya ya zo har gida ya gaya min in miki magana ko ni za ki gaya min laifin da ya yi miki. Bai san laifin da ya yi miki ba, yanzu gudunsa kike yi. Alhali kuna kwana a gado ɗaya kuma ba shi da wata matar. Sannan ya yi alƙawarin ba zai aikata fasikanci ba. Ya gaya min cewa he is about to get depression about abin da kike yi masa. Tunda har bai ce ya koma Christianity ba, ba ki da hujjar cewa musuluncinsa bai yi ba ko kuma ya bar musulunci. Sallah abu ce mai nauyi ga wanda ba musulmi ba. Haka wankan tsarki da azumi yana ba su wahala, musamman waɗanda ba su girma cikin ta ba. Ko a musulmin idan kika duba akwai masu wasa da sallah, amma ba a kafirta su gaba ɗaya."
Ba. Don haka dan ya sha giya, fushi irin wannan na farar ɗaya ba shi da amfani, dan yana iya kaiwa ga mutuwar auren da za a zo ana nadama. Ki ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaki samu nutsuwa. Zaki iya nuna masa kuskurensa da bacin ranki ba tare da kin bar ɗakin aurenki ba. Wallahi maza irin Hamza masu rauni akan soyayya sun fi kowanne namiji daɗin sha'ani, don sun fi ruwan sha sauƙin sha. Da lallashi da nuna ƙauna haɗi da addu'a da jajircewa da tuna masa irin azabar da Allah ya yi tanadi ga masu wasa da farilla, za mu shawo kansa ba ta hanyar da kika bullo masa ba kin ji. Ko haƙƙinsa ba kya bashi yanzu, wai kina fushi da shi baya sallah ko? To kabarin ku ɗaya, ta yaya kike tunanin zai biyo miki ta sauƙi yayi abin da ya dace alhali ba shi da nutsuwa a tare da ke? A wannan dalilin zaki yanke wannan hukuncin bayan ya biya sadakinki? Anti ta koma faɗa sosai, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ko dan ba duka kalaman Hamza na iya gaya mata ba ne oho. Cikin kuka na ce, "Anti, ban sani ba ne ko ya yarda, dan ni bana ganin yana sallah yanzu kwata-kwata. Sannan kar ki manta har gobe Abba bai amince da auren nan ba. Ta ina zan ga kwanciyar hankali a cikinsa? A gorin sa fa har cewa yayi na zaɓe shi akan Abbana, ban san martabar iyayena ba." Sauran maganganun suna da nauyi, ba zan iya gaya miki su ba. Na ci gaba da share hawaye na ce, "Don haka anti, ki bar ni in dawo gida. Zan nuna masa na fi son Abbana a kansa, yanda yake tunani ba haka ba ne. A wancan lokacin har da tarin ƙuruciya da rashin wadatar ilimin addini a tattare da ni. Na rantse da Allah gida zan koma in gyara bayana." Na ci gaba da kukana. Anti ta yi murmushin manya kafin ta ce, "Ta baya ta rago, kin makara Siyama, ki manta da baya, ki yi ƙoƙarin gyara gabanki kawai. Kuma ni na ji daɗi ba ɗan kaɗan ba, daga yau Hamza ya koya miki hankali. A haka kuma za ki daure ki lallaɓa abinki, ku ci gaba da haƙuri da juna. Wannan ita ce manufar kalmar haƙuri da na ɓata lokaci na ina jaddada miki ranar tahowarki. Cewa ko ba daɗe ko ba jima sai kin ga abin da ba kya so a cikin auren Hamza, ba kuma fata na yi miki ba. A'a, sunna ce ta rayuwar ɗan adam, wato zo mu zauna zo mu saɓa ce." Na ce, "Anti, na rantsi da Allah na gama. Gun Abba zan koma, ko sau ɗaya Abba bai taɓa kira na a waya ba tun zuwa na US. Wannan kaɗan idan na tuna zuciyata tana zaɓalɓala. Ni in na kira baya ɗagawa, idan na tura masa saƙo baya bani amsa. Anti, hankali na ya koma ga mahaifina, ina nadamar auren nan tun ba a je ko ina ba. Na yi nadama wallahi. Wataƙila haƙƙin Abba ne ya hana ni samun kwanciyar hankalin da nake tunanin zan samu a auren Hamza." Ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil Siyama, ki daina faɗin haka mana. Ba a nadama da aikin jihadi, ba a nadama da bautar Allah. Aure bautar Ubangiji ne, haka ba a nadama da aikin alkhairi, kuma duka kin aikata su. Don haka ki daure ki jure ki jajirce ki ci gaba da jihadin da kike yi, ki nuna masa a hankali cikin soyayya da lallashi, ba da tirsasawa ko nuna ɓacin rai ba, ko ki yi amfani da hakan wajen cewa da yayi, ki hana shi abin da yake halaliyarsa. Allah ya shaida Hamza ya aure ki, mala'iku duka sun shaida, don haka auren da ke tsakaninku shine abin tambaya a gare ki wajen Ubangiji, bayan da Hamza ya tafiyar da addininsa ba, wannan tsakanin bawa da Ubangijinsa ne, ke naki kawai tunasarwa ne ba wai punishment ba. Abba kuma da yardar Allah zai sako, wuyarta ya ganki a gabansa, ki tabbatar ya saka muku lokacin zuwa wajensa a nan kusa-kusa." Ta yi maza ta ajiye wayar ba tare da mun yi sallama ba, saboda na ƙi daina kukan da nake yi mata. Idan na so in yi amfani da shawarar anti, na kuma tuna irin baƙaƙen maganganun da Hamza ya gaggasa min, duk da cewa a cikin maye ne, amma he sound serious, kamar wata kalmar so ba taɓa haɗa mu ba, kamar bai taɓa tausaya min ba. Sai in ji ba zan iya ci gaba da zaman ba, gara in sato passport ɗina daga ɗakinsa, in yi kuɗin jirgi in tafi kawai, tunda ina da kuɗin da za su iya saya min tikiti. Ire-iren kuɗaɗen da yake bani don in yi shopping idan muka je Miami a lokutan da a yanzu muke tunanin ni da sake samun irin su sai dai ko in sake ganin su a cikin mafarkina, tunda ni ɗin uwar mafarkai ce. Saboda ban ga alamar anti za ta iya komai a kai ba. Cewa ma take wai in rarrashe shi. Ba ma na jin za ta faɗa wa yan Abba don kar ya ɗauki mataki. Ba ta yi la'akari da cewa Hamza ya ci mutunci na fiye da ƙima ba, ta cikin ruwan sanyi ta hanyar da ban taɓa zata ba. Amma kuma hakan da ya yi min ta wani ɓangaren ya taimake ni, domin ya sa na farka daga magagin da nake ciki na ciwon nakasar ƙwaƙwalwa da mutuwar zuciya akan tabbatuwar burika da mafarkai cikin rayuwar mutum. Da tunani na cewar zan dawwama cikin daɗin mafarkai na da na rayuwar soyayyar da nake mafarki, wadda haƙiƙa na same ta daga baya iyakar samu. Na yarda cewa duk abin da Hamza ya faɗi ɗin a kaina gaskiya ne, ni wawuya ce, wato wadda bata san ciwon kanta ba. A yau na tabbata mutum mai kama gaibu ta saki kyakkyawar reality ɗin da ke hannunta, saboda wasu hujjoji na marasa madafa da kwaɗayin auren baƙin haɗaɗɗen namiji mai aji. My own choice, my own dream, wanda ya yi daidai da zaɓina, zai kuma sa in haifi yara irin kalar da nake so, wato chocolate in complexion.
Ya Umar is an example of my beautiful reality, wanda na saki na kama gaibu. Ma'ana na san shi, ya san ni, na kuma san komai nasa, asalinsa, tarbiyyarsa, addininsa da nasabarsa irin tawa, amma na rufe ido na baɗa wa ido na toka, na guje wa aurensa har da shan guba don in samu in tsira da gaibona saboda son zuciya da rashin sanin ciwon kai da sanin martabar iyaye. Yayin da duk wasu hasashe na akan Hamza suke, ina hasashen cewa ni Siyama zan iya canja shi zuwa yanda nake so ya kasance, wato musulmin ƙwarai wanda ya haɗa duk abubuwan da nake so a mijina. Wannan ya zama cewa na yi amfani da gaibu, kuma gaibin ta nuna min har abada gaibu gaibu ce. Na yarda na aikata babban kuskure ga mahaifina wanda ba zan iya gyarawa ba. Ya yi min zaɓin da ba zan taɓa kokawa da komai a rayuwar aurena ba da ma rayuwar duniya baki ɗayanta. Na yi fito na fito da shi, na ce a'a, Abba bai iya ba. Ya ce min ya fi ni sanin ciwo na fiye da kowa. Na ce a'a, na fi kowa sanin ciwon kaina da abin da zai amfani rayuwata. Na ce masa ni na fi kowa iya mafarkin soyayya, kuma mafarki na shi zai jagoranci ragamar rayuwata. Na manta cewa Zainab Alƙali kan ce, "Dreams are conceived, but not all dreams are born alive." Wato dai mafarkai kamar 'ya'ya suke. Ana yin cikinsu ne amma ba duka ake nasarar haife su da rai ba. Wasu tun suna ciki suke zubewa, wasu mafarkan kuwa a mace ake haifar su. Na tuna gwabjewar da Hamza ya yi min, ya kuma ambace da dukkan kurakurai na. Duk da yana cikin halin maye ya fi ni sanin abin da ya kamata, ni da nake cikin hankalina ban sha abin da zai gusar da hankalina ba, ban taɓa zama na yi tunanin hakan ba, wato ban kyauta wa rayuwata da ta iyayena ba. Abba shi ne akan daidai ba ni ba. Don haka yau na samu amsar tambayar da ke cikin labarina, sakacin ba na kowa ba ne, nawa ne ni Aisha Siyama. Da na bari mafarkai da burika na suka yi ta sarrafa zuciyata, kuka nake yi sosai, wani irin kuka na nadama da dana sani, duk da rashin ɗaukar wani mataki da Anti Nusra ta yi akan abin da Hamza ya yi min. Na san gara ita sau dubu akan Yon Abba, in dai akan Hamza Almustapha ne. Da na auna wasu abubuwan da ta faɗa, sai na ga akan hanya suke, men can do anything out of sex denial daga matar da suke so. Don haka na shiga haƙurƙurtar da zuciyata ina share hawayena. Na ce bari in rage fushin nawa da Hamza, in gwada shawarwarin anti. Bayan nan ko me yayi min ba zan daina son sa ba. Tunda shi bai ma san akan me nake fushin da shi ba, ya san dai fushi nake yi da shi. Sai ya kama kansa daga shiga sha'anina don baya son raini ko kaɗan. Ban taɓa buɗe baki na gaya masa akan me nake fushi da shi ba, don kada ya ce na saka rayuwarsa da ibadarsa ido. Ko ɗazu da a ce ban shiga sabgarsa ba, ba zai shiga tawa ba. Ya bani dama in yi ta fushin har zuwa ranar da jaki ya yi ƙaho. Shi kuma ya yi amfani da damar ya yi ta shan giyarsa, wadda shirin da muke yi a baya ya sa yake ɓoyewa. Tunda na fita sabgarsa kuma sai ya koma shan abarsa da lasisi, tunda ya yi lallashin da zai iya ya gaji, ban ce ga laifin da ya yi min ba. Sai ya kama kansa daga shiga sha'anina don kada ya sawo kansa in raina shi, ya kuma yi wa kansa alƙawarin ba zai yi forcing Siyama ta kasance da shi ba, ba Siyama kaɗai ba, ya fi ƙarfin ya kasance da matar da sai ya mata magiya a irin san da yake mata da kuma farin jinin samun duk irin macen da yake so a cikin farare da baƙaƙen fata wanda Allah ya yi masa. Na sha jin yana faɗin baya son mutum mai saka ido ga rayuwar wani. Sa ido sana'ar banza ne mai muni, gashi yanzu so nake kawai mu tafi gida Najeriya in gurfana a gaban Abbana. Na karɓi hukunci komai tsaurinsa daga gare shi, in har hakan zai sa ya yafe min, don haka dole ne in kwantar da kaina ga Hamza, in lallaɓa shi don fasfot ɗina yana hannunsa. Yon Abba ya damƙa masa tun ranar ɗaurin aurenmu, wataƙila in na kwantar da kai na daina tsanarsa akan rashin riƙe addini, in samu ya katse komai na samu tafi gida Najeriya. In gyaro ta da Abbana ko na samu rahamar Allah da kwanciyar hankali. Wataƙila idan Abba ya yafe min zan samu sauƙin matsalolina da Hamza, tunda na tabbatar cikin kowanne hali ina son Hamza. Hamza da komai nasa ƙaddara ta ne daga Ubangiji. In samu ya yarda mu je gida nan kurkusa ɗin shine babban ƙalubale na a yanzu, tunda alhamdulillah nan da sati 4 zan kammala karatuna na digiri. Hankalina baki ɗaya ya koma ga Abba da Ummati da kuma tsaunin Mambila tushe na, kai har ma da Antu Wasila da ƙannena Maryam Jamila da Shukra Nadiya da ƙanin nawa da aka haifa bana nan, wato Hayatuddin. Ban sani ba ko idan aka yi ɓari ana kwashewa daidai. Yanzu dai gani cikin hayyaci na ina neman Abbana da soyayyarsa ruwa a jallo bayan saukowa daga ƙololuwar daɗin duniyar soyayyar da Hamza ya luluƙa da ni. Na gane muhimmancin rashin soyayyar Abba cikin rayuwata. Mace ba soyayyar namiji kawai take buƙata ba don cikar farin cikinta. Ita soyayyar namiji sau tari ta ɗan lokaci ce, da zarar an biya buƙatar gangar jiki komai canzawa yake yi.
Soyayyar iyaye kuwa ita ce abar da bata canzawa, bata taɓa yankewa ko da rai ya ɓaci. A yau gani bayan tabbatuwar dukkan mafarkai da kuma burikana. Hamzan da na kusa salwantar da rayuwata domin in tsira da shi ya tabbatar min ni wawiya ce a kansa. Kuma mara sanin darajar iyaye, wadda ta zaɓi jin daɗinta daga jikin ɗa namiji akan farin cikin wanda ya kawo ta duniya. Ina so na gyara wannan ɗingimemen kuskuren nawa idan mai gyaruwa ne tsakanina da mahaifina, wanda giyar soyayyar mijin mafarkina ta rufe min idanuna, ta sa ban taɓa ankara da shi ba, sai yau da Hamza ya ankarar da ni. Ko da Abba ba zai bani damar shiryawa da shi kamar da ba, in dai zan samu albarkarsa cikin aurena, wataƙila za ta taimaka min wajen ganin Hamza ya tsaya ya amshi sunan cikakken musulmi mai tsaye da sallah, mai azumi, mai ba da zakka, mai kuma kiyaye dokokin Ubangiji. Amma shin an taɓa yin ɓari a kwashe daidai? Yau Litinin aka ce babbar rana, wadda ko Bature yana tsoronta. Na shiga kicin ina tunanin me zan girka masa kafin ya dawo daga ofis. Bayan na yanke shawarar sanyaya zuciyata in mai da komai ba komai ba. Kusan duka abincin ƙabilar Biram na iya shi yanzu, wasu na koya a yanar gizo, wasu kuma a wurin shi kansa Hamzan. Domin sau da dama apron yake sakawa a lokutan muna daɗi a yawancin weekends ɗin da yake gida mu shiga kicin tare ya yi ta koya min ire-iren abincinsu. Ya iya wasu a wajen kakarsa tun yana ƙarami, amma kafin ya yi aure baya yi saboda rashin lokaci da rashin zaman gida. Sai dai ya je restaurant ya zauna ya ci ko ya taho da shi gida idan ya baro ofis, a haka ya rayu a can baya. Na yanke shawarar yi masa fatan acca, tunda lallashinsa nake so na yi. Kafin ya dawo na kammala fatan acca wanda na wadata shi da ganyen alayyahu da yakuwa sosai. Na zuba ƙoda da hanta a ciki waɗanda na yayyanka su ƙanana-ƙanana, sannan na yi masa lamarjan zoɓo da abarba da zuma. Na sanya ƙananan ƙanƙara a ciki. Hamza bai shigo gidan nan ba sai wajen ƙarfe 6 na yammaci. Haka kawai yau bai biya ba ba, ya ce bari ya bari zuwa dare, yanzu yunwa yake ji sosai. Wani abu mai kyau cikin tarbiyyar Siyama, ko tana fushi ba ta horon yunwa ga mijinta, kullum sai ta dafa masa abinci ta ajiye a dining, ba ta damuwa da ya ci ko kuma bai ci ba, gobe ma za ta sake yi ta ajiye masa. Yana jinjina wa matan Hausawa akan girki ga mazajensu, wadda a ganinsa al'ada ce mai matuƙar kyau, a nasa al'adar maza sun fi mata yin girki. Lokacin da ya shigo gidan ina ciki ina wanka, kasancewar nasa makullin yake fita sai ya buɗe gidan ya shigo. A matuƙar gajiye ya dawo, rataye da falmaran ɗin suit ɗinsa a wuyansa. Hannunsa riƙe da jakar kwamfuta bisa cinya. A nan falo ya zauna yana tunanin abubuwan da suka faru daren jiya, zai iya tuna wasu abubuwan ba zai tuna wasu ba. Kamar dai ya zagi Siyama cikin maye. Ya Allah, Hamza ya kama kansa da hannuwansa biyu yana jiran ganin ta inda Siyama za ta bullo, don ya kasa shiga ɗakinta saboda nadama. Duk ƙamshin abincinta ya cika falon ya cika hancinsa, ya kai dubansa ga dining table, nan ya ga na shirya abinci da komai da zai buƙata, amma bana wajen, kuma bai ji motsina daga ɗaki ba. A wani ɗan tsakanin da suke ciki baki ɗaya ya rasa abin da ke damun Siyama, gaba ɗaya ta canja masa rana ɗaya, ta aro wasu munanan halaye farar ɗaya, ta canza kyawawan halayenta da su, ya rasa walwalarta da annurinta, ya rasa farin cikinta, ya rasa soyayyarta, kullum sai ɗacin rai da baƙin rai. Amma an ce masu shigar juna biyu na samun irin wannan abun. Ko Siyaman na bashi haƙƙinsa na aure ko ba ta bashi saboda ya ɓata mata rai bisa rashin sani ko bisa saninsa. Shi dai zai ci gaba da ƙaunarsa tunda ita ɗin sanyin zuciyarsa ce. Shi ya san Siyama na da ciki wanda watakila ita bata sani ba, ya ƙyale ta da maganar fara zuwa antenatal ne? Dan ta ce masa ba za ta yarda ta haihu yanzu ba sai ta kammala karatu, sai ka ce ita ke baiwa kanta haihuwar a san da ta ga dama ko kuma a san da take so. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata.